Yawwa.
Kai, dakata.
Baba, ka cire audugan mana.
A jikinki take? A ɗauka!
To a ɗauka ɗin mana, mu yana ruwanmu da wani hoto.
Me kace?
Ba da kai muke ba.
A ɗauka.
To zan ɗauka.
Allah ba gabar. Allah ba gabar. Ashe da rabon zan je lahira da arziki na. Ka ji irin wannan masifa ta tsohon nan namu. Ashe dai da rabon zan shiga. Kai, wai haka dama ike?
Kwantar da hannunka ya ɗan gwambo. Tazararka da yin arziki yanzu bai wuce yadda nake ni da kai yanzu tsakaninmu. Wannan gwal ɗin da kake gani su ne rayuwata, kuma a kansu rayuwata ta ƙare. Da wani duka, da zagi, da la'anta, da cin mutunci, da kurkuku, da boda, da dukkanin yawon ƙasar da na yi sun ƙare a cikin wannan gwal ɗin.
Kai rabu da su da Allah, rabu da su. La'anta ta duk irin wata zai ai ta ƙare a kansa, tunda kai ga ka da gwalagwalan mu, ko ba haka ba ne? Shi zai ƙare a cikin hawan jini. Ai, to kuma ya za ka rufe? Ai ganin farko da ne ai da tsoro a ciki, ka dan buɗe man mahi ganin annabin tsohuwa ƙarara.
Gara ka daina kallon su yanzu. Na fi son ka fita daga cikin ƙasar nan cikin hankalinka, saboda yawan kallon waɗannan abubuwan abubuwa ne da ruwa ne ke bin su.
Na ji alama, saboda jina nake na fara zama wani hamshaki ganin su ɗin, saboda ji nake inda kasa ana hura min irin algaitan mafarauta ɗin nan, haka nake ji. Kai, wallahi kuɗi masifa ne, a kai shi isa tsohon nan yake taimar bulayi akan kuɗi.
Karka damuwa ya ɗan gwamba, yanzu ai kai maloniya ne.
Allah! Ka ce akwai sauran rashin a hankali a ƙasar nan. Habba, abin da ba a yi bare ba ma ai bana za a yi shi. Insha Allah. Ai daga Legas na fara zuwa ina dawowa a jirgi. Na fara hawa a jirgi, wata rana in raina ya ɓaci saboda kawai isa sai mai katafila ma ikai ni.
Assalamu alaikum, Malam Taska.
To kin ma ɗauna suna ke da ni ne Taska ne, ashe kina lambar.
Ha'a, mutumin ka Maharaji ya bani.
Kai, ai in dai wannan da Maharazi ya nuna min a hoto to ke ce, to ba ƙaramar kyakkyawa ba ce. Sunan wata hula wai ita Zita.
Dama ya ce kana da abin dariya.
To Maharazi ne a ya kyauta.
Ai gashi nan ma ya taho wajenka zai kawo ma saƙo.
Au, ya taho? To bai ƙaraso wannan jiya na hanya.
Eh, ya faɗa min kun dawo zai zo gurinka ya maka sannu da zuwa, shine na bashi saƙon ya kawo maka.
Kin san ni fa wani abu ne ya ɗan shige min duhu. Muna zaune da shi jiya nake ce ma mamanka kaza da kaza, ya ce a yana zuwa, kawai sai ga hoto ya zo ya nuna min ice ke ce. Da in nuna min hoto sai abu ya shirmai na yaro. Yana nuna min hoto na ga wata mata mai kama da Indiya. Na ce anya Maharazu wannan mahaifiyarka ce? Ce wallahi ita ta haife shi.
Ni ce ba Indiya ba ce. Da gudu ya zo ya karɓi wayata ya ce zai nuna maka hotuna saboda kar mu haɗu da kai ba a san juna ba, saboda a dinga gaisawa.
A'a, saboda Allah. Yanzu da Allah da Annabi wannan baiwa Allah da ya nuna min ke ce kuma ki kika haifi Maharazu?
Ni na haife shi, shi kaɗai ne da ni.
Ikon Allah. Kai. Wai. To fa kina buƙatar addu'a. Dalili kyau in yayi yawa irin wannan yana sai a zo a shiga jalala da baki na mutane. Kina buƙatar addu'a Allah ya tsare ki bakin miyagu, ya tsare gaban ku da bayan ku ke da wannan yaro dan ɗanki Maharazu yaron kirki.
Amin amin, mun gode. Allah ya sa dai zuciyarka ta yarda ni ɗin ce.
A ayo kuma me abun wani abun nan me mutum ya faɗa da bakinsa ya ce shi ne.
Ai musu ya ƙare. Ai tunda kika ce ke ce din na yadda. Wa alaikum assalam. Ah. Ga ma shi ya ƙara so.
To shikenan, sai an
To madalla. Eh, sai na kira. Madalla. Malam Maharazu.
Amma dai da mama na kake waya ko?
Ya kai gane ta ce?
Ai ina jin ka ina shigowa kana sallama da ita. Kuma na gaya ma yaya Taska ka riƙa rage bolin ɗin wayanka saboda kai ya ɓata ma kunni.
Wanda abin kamar Maharazu ni ina ruwana da wani bolin bolin. Ai ni waya in ji ni tartar ina jin ta yi. Zo ya kace wani munafiki ringa yin waya a sace ana ji ba a ji. Ai gwara ka ji, shi sa nake tahowa ɗakin zo in yabka ta. Yaya ta ce ta turo ka da sako ko? Wallahi ni na ɗauka ma abinci ne. Na me? Au.
5,000 ɗin.
5,000 da na ce ta bani kenan.
Eh.
Eh.
Ta ce yanzu saura 195,000.
Haka yake. An karɓi 5,000 saura 195. To ni ma bari na alkhairin da kai da ita. Ku ɗau 5,000 ku sai abin da ranku yake so. Kaga kuɗi ya kama saura 190 kenan nawa.
To mun gode.
Madalla. Allah ya muku albarka. Na gode Marazu. Ba kya so a tashe shi ko?
Har yanzu bai tashi ba. Ka san menene? So nake karaka ni anguwa amma.
Amma ba kya so ya sani. Kun gama?
Ba na so ya sani. Ko da a ce ma zai sani idan muka dawo. Ya sani, wannan duk ba damuwa ba ce, amma dai a ce dai na je na dawo ɗin.
Ba kuma. Yanzu bari in je in samu sha'ara ne. Kin san fitin da ya karɓi kuɗin nan. Ya fa daina fitowa ko bakin ƙofa bai leƙowa. Zan je in sa shi ce ya zo ya riƙe mana bakin ƙofa sai mu je.
Sai mu je. Ka san me amma? Ka san ina za ka raka ni?
Ba asibiti ba ne?
Asibiti kuma? Ba asibiti aka raka ni ba. Gurin Obin na za mu je.
Obin na?
Babu ruwanka. Gurin Obin na za ka raka ni. Mece ce matsalarka? Kuɗi ne ina. To ni zan sallame ka, baka da matsala.
To ba matsala. Ai kawai zo mu tafi. Zo mu je. Bismillah ranki daɗe. Yawwa, to ga ofis ɗin sana. Nan yake. Za mu je tare ne ko kuma a za ki riga ni za ki shiga ki fito?
A'a, ba sai mun je tare ba.
To.
Kawai dai in ka kwatanta mun inda ofis ɗin shi yake, kai sai ka jira ni a mota yanzu.
Ayyo, ai gashi nan kina shiga ciki za ki ga rubuta Mr. Obinna, ofis ɗinsa ne babba a gurin.
Okay.
Amma fa munafukai fa sun riga ki zuwa gida.
Su waye kuma munafukai?
A'a, ga motar ba magaji nan ko mu haƙura ma dawo an jima?
A'a, kaka wani damu, na san yadda zan yi da shi.
Allah.
A'a.
Ba fito lafiya.
Shikenan sai na fito.
Fito lafiya. Ai, a gaji ya haɗu da bala'i. Yarinyar nan ai ba kyau. Kila dai ina ji to ko ka shirin Alhaji ta kawo musu ne. Inda me zai kaji mai biya wajen Obinna. Lalle ka shaidi ne. Ah, Allah ya kyauta.
So, akwai kaga yanzu ga miliyan 16 wanda an sana haka bohol bohol wannan.
Eh, ina zuwa. Eh, haka ne.
Haka ne ko? Yawa. Sai magana kuɗi wanda kuka sa na menene ne wannan mutum ne da ban iya riƙe sunan shi ba.
Mai gararuma.
Yawa, mai garagara.
Na kuɗin abincin dokuna ko?
Abinci doki.
Eh.
Kai. Wani abu na bata mini rai wallahi. In ba abu Alhaji ba, me na kiwon doki? Kai ba za ka iya wa ko an dora ka kan doki ta ka fara duku kamar ji wasu ma me ya dika da doki. Abu da ne Allah taimakin da shi fa. Wanda ya taimake mu wannan shine lokaci da wani katon doki ya mutu. Ya ce yara su kwashi a jiya yada a bayan gari. Na zo na ga yara su sa amalanke ina zuwa a Alhaji ne toki ya ce ya mutu a jiya yada bayan gari. Na ce ku biyo da shi ku ga da na da ya kawo kita muka yanka muka gyara shi kayan cikin ka dai na fi wata da yana ci na sa fridge nama din an da kaga nama kai.
Mun ci banza fa, mun ci daɗi.
Moshan?
Ah, ka gaya mishi ba.
Mu ba ma cin doki.
Ba ka ci doki? To ka bari daji, bari in gaya maka. Da nama doki, da nama sa, da nama rakumi, da nama agwagwa, da nama kifi, da nama tsuntsu, duka suna shi nama. Wanda ya fi daɗi a bakinka shi ne nama.
To Musa Obinna ka biya shi kuɗinsa tun da ci ka yi.
Shi yanzu ya ɗauka an zuba ma har kuɗi da yana ba masu zubarwa da ya ba da yan ba na ci yara ku riƙe kamar kun zu da banza. Ni na ci banza. Ai ba biya shi ba, ya magana biya.
To gaskiyar magana ni abin da na fahimta Alhaji matsalarsa biyu ce yanzu. Kullum yana tsufa sannan kuma ga rashin lafiya tana ƙaruwa. Yanzu wannan ma fa kaga yanzu wannan zancen kuɗin in na je za mu yi bayani da shi yanzu cewa zai shi bai san sadda aka yi ba.
Musamman ya ji abun da an fita da shi ba abun da ya shigo ba. In abu ya shigo ba ya kadama. Yes, come in. Mata amarya Alhaji.
Junaidiya?
Na'am.
Ba dai ne kika biyo ba.
A'a, ba biyo ka ne ba. Muna da wata magana ne, ina so in yi magana da shi ne, shi ne ce bari in zo in same shi.
To ai kina so abu a gida, ai ba sai kin wahala. Ki kira ni za a zo gida yayi bunda kina so ayi ko menene.
Ai ba na son wahalar da kai ne, shi yasa na ce bari in zo in same ka.
To shige.
Ai san da zuwa, san da zuwa. A ka kuma ka zo. Ina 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 na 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 zauna zauna zauna. Ana ma gidanka ne. Allah ya sa ba magana kuɗin abinci sati sati wannan ma turo magana turo yaro yayi.
A'a, ba shi ba ne wannan, ai yafi ƙarfin maganin kuɗin sati. Mun yi magana da Alhaji ne, ya ce in zo gurin kan an shi 10 million.
Ha? 10 miliyan miliyan 10.
Eh. Da yake ka san yanayin condition ɗin da nake ciki, so sai Alhaji sai ya ce in fita saboda in ɗan samun ɗan exercise, saboda zama guri ɗayan yayi yawa zai iya affecting ina.
Alhaji lokaci da ya maka magana dai yana sama ne, kuna sama ne ko kuna kasa? Saboda Alhaji yana sama na san baya kira na waya. Amma da ya sauka kasa duk abun da ya magana kuɗi zai kira ni a waya. Kuma bai kira.
A lokacin muna sama ne, so ya sha fura ne masu ya ce bari ya kwanta, ni kuma in fita. Tare da Taska ma ya haɗo mu ma, Taska yana waje yana jira na.
Da kaska ne? Ah. Okay. So yanzu problem da ne. Babu cash a gida. Kuma kuɗin da yana hannu yanzu, kuɗin da na ciki wannan account na dollars ne. Account da yana da naira ba kuɗi a cikin shi, mun tura wani company. Yanzu bai san eh.
Ina ga ina da wasu kuɗi a mota tunda ni tafiya zan yi. Ka zo mu je, idan sun isa sai in baka, amma ba Alhaji ba fa, kai za ka yi min transfer.
Ha?
Eh, a mota, amma ba da taba in ba su kai ba shikenan, in sun kai sai in baka, amma kai na san kuɗi na a hannunka, ba Alhaji ba.
Oh, okay, I understand. Na gane. To ina zuwa.
To sai kin zo kenan.
Ina zuwa.
To ya ja shi waje kenan, sun barta a ciki za a yi gulma. Kai. Mutum wajen shekara 70 bai daina gulma ba. Yanzu ne kana tattauna magana da za a tattauna a ciki, sun baro yarinya a ciki, ya fito nan yana magana.
Gaskiya saboda ban yarda da ita ba shi yasa na ce mu fito nan.
To abu da kama wuya. Saboda last time Alhaji ya ce yarinya tana karɓan kuɗi da yawa.
Eh. To ai duk da shi ya ce in ta nema a bata din, ka san halinsa ai akan kuɗi.
To yanzu ma gaji dori kana gani yarinyar nan karya take yi kenan?
Eh, a'a.
Ha? Ban gane mana eh a ba, you confuse me.
To ka san Alhaji ko shi ne ya ce a yi abu. Idan an yi abun kuma in an jima zai iya cewa bai san abun ba ko bai yarda da shi ba.
A gani maganganu yake gaya masa. Ji. Shi duk inda za a mura Alhaji ba zai so ba. Mutum min da kaji za su wuta a gidan nan ba zai bari a yanka ba, sai dai a watsar.
Ka kira waya Alhaji kawai. Kai confirming.
Kaga akwai lokaci da na kira Alhaji fa. Akan zan ba yarinya nan kuɗi. Ya kama masifa ya ce sai an buga masa waya za a bata kuɗi.
Gare yayi wannan masifar akan ka ɗau wannan kuɗin mai yawa ka bata.
Shikenan.
To ko gaske na bacci ne da ta ci shafura.
To, ina ganin tunda bai ɗaga ba kana iya bata, amma ka ci gaba da tuntuɓarsa ta waya. Idan ya ɗauka ka gaya masa ka fita, idan kuma ka gaya masa ya tambaye ka ka bata, ka ce ka bata, to zai yi faɗa, amma ka rabu da shi ya ta faɗansa kawai, wannan ya fi maka. Kai kuma in ka tashi bata, kar ka bata dala ɗin nan, kai mata transfer. Kaga kana da shaida in ta kwaɓe a gaban Alhaji. Kuma ai mu duk shaida ne cewa ya ce ko me ta zo a bata.
Point. Good point. Good point.
Ka ga munafikin nan.
In kaska ba?
To ina jin to tun da ka gan shi tare da ita zai wahala ba alhajin ne ya turo ba bas.
Gaskiya in dai kaga kaska cikin abu daga gurin Alhaji.
To ni zan tafi.
Thank you. Thank you. Na gode. Na gode. Yeah.
Allah ya ƙara lafiya. Yayi.
Gaska?
Na'am.
Ala la ilaha illallah wa la la.
Wannan dinna ne?
Naka ne.
Na gode. Na gode, Allah ya ji ga mahaifiya. Hajiya, Allah ya saka da alheri. A'a, lalle yarinyar nan kuɗi ta karɓo ba.
Taska, taska labari.
Ya dai shara ni?
Ta tawo dala.
Yawwa. Allah ya taimaki Muloniya uban masu kuɗi.
Dala ta tafi.
Ga kaza ki riga kan Muloniya.
Kai, problem ɗinka, you are always calling me at the wrong time. Wallahi yanzu na mu fita ni da matata. Matata mana, to saura kwana nawa ne? Kana da matsala. Ok, insha Allah zan kira ka ba. Ok. Wow. Godiya ta tabbata ga Allah da ya ƙawata wannan halitta. Wai da me nake ɓata lokaci na ne nake wajen wata zabiya?
Wai tsaya. Wai wani shigan da dai shine ka ruɗe haka? Ka san kayan da ke cikin jakan nan kuwa?
Ah, ki ce cinye ni kike son yi a hoton, akwai matsala.
Ya sa in cinye mijina.
To shikenan, ba damuwa.
Na cikar kayanka.
Ai ni tawa tana ɗaki.
Kai.
Mu fita sai in je in ɗauko. Ok, an kira na waya. Bari in ɗauko, I'm coming.
Ok, to ina waje.
Hello? Hello, Junaidiya, Afa.
Har raina ya fara ɓaci. Ina ka ajiye wayanka haka? Na kira ka kusan sau uku baka ɗauka ba.
Ki haƙuri, wallahi na bar wayan a falo ne, yanzu na dawo daga miss calls ɗinki guda uku.
To yanzu dai ba wannan ba. Nawa ne ma kuɗin ma da ya rage ma mu gama biyan masu gidan nan?
Miliyan 13 ne ko?
Yes, haka ne, haka ne, haka ne.
Kar ki ce sun samu.
Miliyan 10 da ya samu. Saura miliyan 3. Shi ma kuma miliyan 3 insha Allahu zuwa gobe za a samu.
Gaskiya dai bari in gaya miki abin da ba kya so na faɗa. Wannan tsohon yana bala'in ji da ke.
Kaka, na gaya maka ba na son wannan maganar ko? Gashi nan dai yanzu zan turo maka. So zuwa anjima zan kira ka, ina so mu yi magana sosai da kai. Sannan kuma ina son gidan nan ya zama ready saboda nan da sati mai zuwa komai zai zo ƙarshe.
Ok, ai ina ga in muka ba su miliyan 10 nan da zaki turo ma, na tabbata su bani keys ɗin gidan.
Na ce ba? I miss you so much.
I miss you too.
Oh, ga hon ɗin yaya nan, bari in buɗe mishi gate.
Ok, to shi kenan, bye bye. Ina son ka Abdul Jalil ina. Mun kusa haɗewa.
To ai ni na ji kakal kakal ina jin ƙarar cokula nace to.
A gani nan. Kana nema na ne?
Kawai neman ki ni na ji ƙarar cokula.
To.
Kuma ban yi tunanin ma kin tashi ba.
Kai mai iyali ma ka tashi balle ni? Awa dai. To ya.
Da dai zaki bi ta ba.
Eh.
Da kin ƙyale maganar nan.
Wacce magana?
Wannan maganar iyalin nan.
Wai ka kira su kaji yadda suka tashi ne da ita da 'ya'yan naka?
Sweet. My sweet. Dan Allah dan Annabi ki bar zancen nan. Ki bar ni in ci abincin nan ya samu ya tsirga min uwar hanjina da karama. Dan Allah ki bar maganar nan.
A ina ko za a bar zance? Kai fa ka fara, kai ka ɗauki maganar nan ka kai gaban baba. Kuma shi baba gaskiya bari in gaya maka gaskiya. In yayi magana baya komawa baya.
To na ji dai. Ni dai dan Allah a bar zancen nan.
A'a, ina fa za a bar zancen nan? Kai da ka ɗauki zance ka kai gaban mahaifina? Ai ba za a bar zancen nan ba. Kuma aure dai sai ka yi shi.
Dan Allah a bar zancen nan.
Ba kai kake son haihuwa ba? Kana son ɗaya ko biyu ko uku. Gashi na Allah ya jibga maka guda shida.
A to ya'ya shida nawa ne? Ko kuma ya da zaki wannan magana ko naziri zan buɗe. Ya'ya shida fa kika ce fa.
Gashi in ta shigo ba za ta ƙaro maka wasu.
To kuma guda shida nawa ‘ya'yanta ne fa. To don girman Allah ni dai ki taimake ni wannan magana ki gaya wa Alhaji ya shiga wannan maganar aure ni dai a dakata.
Wani Alhaji? Ƙadimul niƙa? Ba suna da ka canza mishi ba?
To yanzu abin da za a yi, ma ajiye maganar Kadimul niƙa. Ni dai wannan suna da nake kiransa na daina. Yan kuɗaɗen ma da na kashe ma ni gaba ɗaya na yafe na bar musu ta je can ta ji da yaranta. Ni dai kawai dai duk abin da za a yi dai a fasa wannan maganar aure.
A ba dai. AS baka san baba ba. Bari in baka labari. Kaga Hauwa? Lokacin da ta zo ta kawo miji za ta aure shi. Ka san dai ƙarshe ko ya je yi satan agogo a masallaci. Da aka zo za a ɗaura aure ta ce ta fasa. Baba ya ce shi bai gani ba. Tun da ya yi magana ɗaya ba zai koma baya ba. Kaga kai da bazawararka da 'ya'ya shida aure zai tabbata.
To yanzu abin da za a yi. Ture maganar Kadimul niƙa. Yanzu dai kawai wacce hanya za a bi mu je mu samu Alhaji wannan maganar aure a fasa ta. Ni kurin abu in kika yi min wannan taimakon ni kin gama min komai wallahi.
Auren
Dan Allah ki taimaka min.
AS.
Dan girman Allah ki taimaka min.
Ba ka ce 'ya'ya kake so ba. Haka gani.
Yauwa. Maharazu, riƙe nan. 80 ne nan gurin. 80,000. Wannan 23 ne. Ina kenan gaba ɗaya?
An haɗa 103,000 kenan.
103,000. To ka gaya mata ta haɗa da wa'incan da na baka sai a ajiye mu. Eh, abin da za a yi Maharazu, 3,000 kai ka gani? Ka ɗauka kai da ita ku raba.
To mun gode.
Yawwa, yawwa. Allah ya maka albarka. Abin da za a yi. Dan tsaya. To ka ja na hura usur mutumin ne. Yanzu na ɗaya a nan gurin. Na ɗaya su a nan, shigar da su ciki. To sai ka naɗe haka. To ka ga ba wanda ya tambaye ka ɗauka kawai ka wuce. Kowa ya tambaye ka kawai ka ce ban ka san ko ba ne. Kawai ka ce maza ka tafi. Ni ma ga ita ana kira. Ka gaishe ta. Gaishe ta da kyau da kyau.
Kina ji na my love?
My love kuma? A sai dai Sadiya ce my love ɗinka. Ai ni sweet kake kira na.
Wato duk duniya zan yi miki ta babban mahaukaci. Babu wata ƴa mace wacce kaso 99.9 ta mamaye faifan zuciyata in ba ke ba.
Kai Adnan.
To, ya adanan gatsal ba wani sayawa ba AS ɗin ba komai yau kuma.
Ka yi haƙuri kawai ka rungumi ƙaddara. Wannan bazawarar taka da 'ya'yanta shida sai fa sun zo gidan nan.
Kin ga jarababbiya ko? Kin ga jarababbiya ita ce fa. Kin ganta ko?
To ka ɗauka mana.
Ya zan ɗaga? Ai sai dai kai.
Hello? Ki magana mana, baiwa Allah. Matarsa ce. Ki saki jikinki 'yar uwata.
Ashe ma yar uwata ce. Ina kwana?
Alhamdulillah, ya yara?
Ba za ku bari ba, wannan wani irin wasan banza ne. A'a.
Yara ko? Ai yara haka suke. Sai ba haƙuri za su yi ta guje-guje da ihu.
Wallahi haka fa nake fama. In dai suka tashi tun asuba ba ni ba bacci sai 12 dare.
Ba komai haka suke. Eh, ai mai gidan namu ma bacci yake yi, in ya tashi zan gaya mishi kin kira, zai kira ki baka.
To, Allah sarki, ba komai, na gode sosai. Allah ya bar zumunci.
Amin ɗaya uwata. Ni ma zan samu lokaci ya kawo ni Musa da zumunci.
Da na ji daɗi gaskiya sosai, domin ko kwanakin baya na so na yi masa maganar. Sai dai na ga kamar ba lallai ki yadda ba.
A'a, baki da wata matsala. Zan sa ya kawo ni in zo ga 'ya'yana. To shikenan. Sai ya kawo ni din.
Ok, to shikenan. Sai kin zo. Idan kuka ƙara ji ina waya kuna guje-guje kuna mun rashin jini da ku ne. Kar ku ƙara, kun ji? Sai na muku duka ne ba za ku amsa ni ba.
Ka ina lillahi wa ina ilaihi raji'una. Ba inda zan kai ki. Wallahi ba inda zan kai ki. Kuma idan ma za ki je sai dai ki je zuwanki, amma ni ba da yawuna ba.
Ni daɗin abin ma ai na san gidan.
Ba ni wayata. Ba ni wayata. Gaba ɗaya abinci ma ya daina min daɗi, miyar gaba ɗaya ta kaure min da tsami.
Dole ka ce ba daɗi. Ai ba Sadiya ta dafa ba.
Ah, Taska.
Alhaji. Lafiya dai?
Ni ka gani?
Ga idan ka yi muci-muci. Me faru?
Me to? Ina jin ban da lafiya. Ko kuma furen da na sha jiya ita ce ta bugar da ni.
Bugarwa dai ta fura ta bugar da kai Alhaji?
To tun jiya da Junaidiya ta kamun fura da na sha sai na bingire. Ba ni ne da tashiwa ba sai yanzu. Kuma ga tarin sallah da yake kaina.
To Allah ya sa ba wani abu ta zama maka ba, amma Alhaji tun jiya baka yi sallah ba. Sallah! Tsakaninka da mahalicinka baka yi sallah ba Alhaji, ka san yadda mala'iku suke duka mutumin da baya sallah kuwa?
Kaga ba wannan ba. Yanzu zaka kai ni
ban ɗaki kai alola kai sallah ka ƙara sallah ka.
A'a. Mun su magaji dauri. Sun ce suna buƙatan gani na, kuma ni ban san abin da ya kawo su ba.
Alhaji ga ban mai jiran ka Allah. Tun jiya baka gaishe shi ba kai sallah ba. Kawai sai ka tafi wajen zama gaji da wuri. Haba Alhaji, ka san irin dukan da mutum yake ci a lahira kuwa?
Taska! Ɗaura ni ka kai ni.
To amma Alhaji ni fa ba ni nake ɗaukan ka ba yanzu ba, tun da yarinya na zo gida. Wai ita ina jina je ba sai ta zo ɗauke ka ba, ni in je saboda in ci gaba da buɗe gate ɗina, tun da zaman ni ba abun arziki ba karɓa ta yi ba.
Na ce ka tura ni ka kai ni ko? Taska!
A ni na shiru. A ni abun arziki ba karɓa ta yi ba dama ni. Iri kiri dai ta Allah za a bi mutumin da kake da kira'in sallah Alhaji, ai ita ya kamata ka fara. Bari in ɗago ka gaba ɗaya.
A'a, riƙe.
Ko ta so. Tsaya mana Alhaji ɗaga ka.
Kaga, riƙe
To ba ni nake ɗaukan ka ba ne.
Ni kam di wai ina zamu? Mun wuce restaurant kala-kala, mun wuce supermarket iri-iri, kuma ka ce mun baka da mai. Ina zamu nufa haka? Ni fa yunwa nake ji.
Inda muka nufa ɗaya yake tamkar da dubu, sun haɗa komai da komai.
Ina ne kuma wannan ɗaya tamkar da dubu ɗin?
Mufassal kenan.
Mufassal?
Mufassal. Mufassal ya fite tamkar da miliyan ma.
To.
Mufassal Plaza can zan je in huce haushi na. In kwashi daɗi na.
Kin gani ko? Suna da ƙayataccen restaurant. Mu shiga ciki.
Mufassal Plaza a Kaduna can na yada zango na. A daidai ka goro tsohon Mr. Biggs nan ne nufina.
Kin gani ko? Suna da abinci iri daban-daban tun daga na cikin ƙasa har na ƙetare.
Ba dai daɗi ba.
Sannan suna da bakery pizza breads.
Nakan je so uku so huɗu don kashe kuɗi.
Da ya ƙunshi bread, snacks kala-kala masu daɗin da ba a bayarwa mai kuya.
Mufassal nake yinta dukan bukatata a Mufassal nake biyanta. Komai cikin sauƙi.
Sannan suna da babban supermarket.
Ina jama'ar garin Kaduna da kewaye, kakar ku ta yanke saka. Mufassal Supermarket sun tanadar muku dukkan nau'ikan kayan masarufi domin amfanin ku na yau da kullum a farashi mai matuƙar rahusa.
Ya fashi kawai, karki da akwai cash.
Muna da ɓangaren gidan mai wanda muka yi malakabi da Mufassal Integrators Ventures Limited. Kuma litarin mai kyau ce, an shaida haka.
Suna nan a adireshin su da ke Mufasal Neighborhood Plaza, No. 6 Makarfi Road da Kabaro Close, daura da titin bypass da ke garin Kaduna, ko a tuntuɓe mu ta lambar waya kamar haka: 07068929502.
Kin ga gurin ko? Mufassal kenan, sayan nagari mai da kuɗi gida.
Na je na gani Mufassal, na je na gani.
Masarautar Zazzau babban masarauta ce da ta bunƙasa da ilimi da arziki.
Babbar daula ce da mutane ke alfahari da ita a masarautun Najeriya.
Ita ce masarautar tafi kowace masarauta a nahiyar Afirka.
Yawan tarin makarantun zamani da na addini.
Shi yasa ake mata laƙabi da Zazzau birnin ilimi.
A cikin makarantun da ke wannan gari akwai mashahuriyar makaranta ta Jami'ar Ahmadu Bello.
Wacce ta ƙyanƙyashe ɗaruruwan mashahuran mutane a Najeriya, kama daga shugaban ƙasa, gwamnoni da kuma manya-manyan attajirai.
Sannan Jami'ar Ahmadu Bello ta samar da katafaren hotel mai suna ABU Hotels.
Domin samar da nishaɗi ga al'ummar Zaria da mutanen Najeriya baki ɗaya.
Ga wanda yake son ya bacci ya hutu a natse har da mai shari.
Ga duk wanda yake neman wajen fakewa don ƙarasa aikin ofis cikin natsuwa babu damuwa.
Ga bako wanda yake neman wuri mai kama da gidansa.
Ko kuma ɗan gari mai son guje ma hayaniya domin samun natsuwa.
To sai ku nemi ABU Hotels da ke Kongo, katafaren hotel da ke ɗauke da manya-manyan ɗakuna.
Kowane ɗaki yana kallon lambu shar-shar.
Ga masu motocin alfarma ko wanda hannunsu bai fada ba a tuƙi.
ABU Hotel yana da fankataccen filin parking mai ƙare gudun doki.
Yana da babban tafkin ninkaya na zamani.
Da ɗakunan taro da sinima irin ta zamani don kashe kwarkwatar idanu.
Tare da manya-manyan gurin dafa abinci har guda uku, sannan a dafa ci a kawo maka ci har gadon cinka.
ABU Hotel tamfar gida ne ga masu iyali.
ABU Hotel da ke Kongo yana samar da tsaro na awa 24.
Baya ga ɗakunan kwanan baki.
Akwai ɗakunan taruka na musamman iri daban-daban.
Suna da babban ɗakin taro na Dr. Suleimanu Kumo mai cin mutane iya yawan da ka tara.
Suna da ɗakunan taro da ke bakin swimming domin shan iska yayin taro.
Akwai ɗakuna na musamman, kanana da masakaita, sannan da manya-manyan ɗakuna na alfarma.
Sannan a hotel ɗin akwai gidan igila, gida mai ɗumbin tarihi na musamman.
ABU Hotel tamkar gida ne ga dukkanin wanda ya bakunce shi. Da haka duk wanda ya ziyarci birnin Zazzau ya garzaya zuwa ABU Hotel domin samun hutu da natsuwa a ƙaramin farashi.
ABU Hotel da ke Kongo yana kan tsohon titin zuwa Jos a birnin Zaria. Kun zo kun zauna jugu-jugu ba wanda ya mun magana, me yake faruwa ne?
Ba dole mai jugun-jugun ba, saboda in an zo magana ai shakkar faɗan magana muke a gabanka. An shiga wani yanayi ne duk da kai ka ba da umarni muna ganin amma za a wuce gona da iri. Muka yi ta kiran wayarka, mun kira ka kira ya fi 50 baka ɗauka ba. Muka ga ya kamata mu yanke hukunci tunda akwai doka wadda ka bayar.
Magana amaryanka na jiya ya zo gurina ya hanshi naira miliyan 10.
Miliyan 10?
Miliyan 10.
Kuma ka bata?
To dama ba kai ka turo ta ba, ta ce kai ne ka turo ta ai.
Ni ma ta zo ta ce miliyan 5, ta ce ma kai ka turo. Ne ta neman ka ta waya ban same ka ba. Sai na tuna, a to ai kai ne ka ba da wannan umarnin, dan me ma zan tsaya ina neman ka a waya?
Kuma sai ka bata kai ma.
To ba zan bata ba Alhaji, ai kuɗinta ne. Kuɗinka kuɗinta ne. Kuma kai ka ba da umarni, dan me ba zan bata ba?
To na sani. Na san za ku yi tsammanin wannan maganin zai sa ni na fusata.
Na yi faɗa. To ba zan yi ba. Domin ko na san duk abin da yake faruwa laifina ne. Domin ni na saka mata ragama take yin abin da ta ga dama. Yau du da du ba ta kai shekara guda ba tsakaninku da abokanai na gaba ɗaya ta karɓi kuɗi bila adadin, ta karɓi kuɗi abin da ba za a iya ƙirgawa ba.
Obinna, kaga dai in mun zo nan magana kuɗi Alhaji wani lokaci zai ta faɗa ko? To yanzu gashi ya faɗa da bakinsa, ashe ya san laifinsa ne dama yake wancan faɗa. To mun gode Allah da ka gane. Me za ka? Na gaya maka Alhaji, taska ba ma so idan ana magana wannan muhimmiya ka ringa kiransa. Me zai zo ya maka?
To waye gaya maka cewa taska zan kira?
To wa za ka kira?
Zan kira ta ne ta faɗa mana me ta yi da naira miliyan 15.
Nan za ka kira mana ita? Wannan ba harkar ka kira ta nan ba ne. Harka ce ta in ka shiga cikin gida ku yi abin da za ku yi. Mu dai mun gaya maka, ga kuma ga lissafi.
To bari zan kira ta, za ku ji da kunnenku me ta aikata da wannan kuɗi. Yawa honey?
Dan Allah malam, me yasa zaka tashe ni? Bayan na ce ka kowa ya tashe ni ina bacci.
To me kika yi da miliyan 15 da kika karɓa daga wurin su Magaji Dauri da Obinna?
Da kuɗi da maciji, maganin su menene? A kashe su. So na kashe ni.
Ni fa abin da kike yi ɗin nan fa ya fara isa ta.
Ni ma na gaji. Don me yasa zaka ringa takura min ne? Ni ma na gaji da halinka. Yanda ka gaji da ni haka ni ma na gaji da kai. Ka je can ta matse maka, ka yanke duk hukuncin da zaka yanke. Kuma bacci zan koma, kar ka ƙara kira na bari haka tashe ni. Ka zo kawon tara tsofaffi irin ka. Ku zo kuna ta wani munafurce munafurce. Ba na son haka da Allah.
Ta fa kashe wayar kake ta wani saurarawa saboda ba ta son cin gaba da magana da kai. Kaga ƙarshen wulaƙanci. To wannan fa kaɗan ne ma fa da in ta zo nan dan ta iya marin ka ma.
Tafiya over my dead body. Alhaji, iri wannan yarinya, kiribi yarinya wannan yana iri wannan hali. Alhaji akwai matsala. Dole ya kamata ka ɗauki mataki wannan yarinya babu ki zaman ka ba.
Magaji, ka ji abin da ta ce ko?
Na ji.
To me shawararka?
To, Allah ya taimake ni tun daga Obinna zai zama shaida. Shawarar da ni zan baka tsakanina da kai dama ni ban taɓa baka shawara wadda ba ta gari ba. Sai dai wataƙila wata tana iya ma zafi. Wannan yarinyar tun da ta kai ga yi ma wannan abun, gashi mun ji. To ni shawara ta ta ƙarshe, wannan ba matarka ba ce, kurin ka haƙura ka sallama ta. Inda wata matar da za ka nemo daidai da kai wadda ta kwan huɗu ka nemo, in za haka za ka yi zaman ka, kai zaman ka, amma wannan za ta iya kaiwa ga ajalinka nan gaba.
Ni to, ni tunani na a samo malamai su ringa mata addu'a.
Addu'a a irin wannan hali? Ai wannan in ma abu za a sai dai ya yi wa'azi kuma ba za ta ji shi ba. Kanta ba zai ɗauki wa'azi wannan yarinya. Kana ga yarinya ma kuɗi ne a gabanta da duniya. Wallahi wannan yarinya zai iya haɗa kai da ita a zuwa doke ka ko a kashe ka ta samu kuɗi. You don pass over.
Kai Magaji, kana jin Junaidiya za ta iya kashe ni?
To ai Alhaji, ai an riga an yi yafi a ƙirga irin wannan. Ni a unguwarmu ma an yi. Akwai Alhaji na yaya irin wannan auren naka yayi, shi ma da baya jin magana. Daga ƙarshe da yarinya ta zo duk bayan an yi abubuwa da yawa ya haƙura, ta zo ta shammace ta watsa ma fetur ta cinna wuta. Kafin ka ce kwabo ya kama wuta ya ma ƙone, duk wanda suka zo kawo gudunmawa ba wanda zai iya tunkara wutar, balantana ma wani cire ka.
Ta babbace Magaji na yaya?
Ta ƙone shi ƙurmus.
Ni shaida ne na san labarin lokaci.
Ta ƙone shi kamar yadda ana ƙone, muna ƙone kare da mage da akuya. Babake shi kafin mu ci haka ne ana ci wuta. To fatan akuya sai ya fi naka wahalan gasuwa. Saboda na akuya akwai ƙarfi, naka ya sa mishi wuta ba zai ci gani ba.
To ka kuma kai za ka fi kowa ma muni idan irin wannan ta same ka, dan an babbake ka Alhaji ba za ka yi kyau ba. Ko baka mutu ba ma ka ƙone ɗin ka babbake ba za ka yi kyan gani ba. Kuma kana kan wannan keken, ka san dai kamun a kawo gudunmawa fetur ba kyau ka ƙone, kuma naman jikinka nan da nan zai kama wuta. Kuma ina za ka iya gudu? Ko faɗuwa kai kanka murgina wuta ta ƙone ka.
Ina ganin magaji, bari in kira Taska. Ya kira yarinyar nan ta zo nan a sauwaƙa mata komai.
Haba Alhaji, haba. A nan za a yi? Wannan ba harkar mu ba ce, harka ce ta cikin gida. An ka shiga cikin gida duk abin da za ku yi sai ku yi. Amma ba za a kira matarka ka sake ta a gaban mu ba.
Wai an gama ni?
Wallahi mun riga mun gama.
A'a kai abin ba wuya. Ya ɗauka ma wa'azi zahi. Wallahi sai ya ɗauka wa'azi zahi.
To, ni mai gida na gama aiki.
Ya yi kyau.
Ina godiya.
Brima, ya na ganka da jaka ne?
Allah ya maka albarka. Abin da yasa ni ma nake so in yi tambaya a kai kenan. Ana shirye-shirye abin arziki ka ɗauko jaka? Me za ka yi da jaka?
Me kake tsammani?
Kayanka na sawa. Kai ka ce kuma ba wanda zai tafi da kaya.
To wannan shine ba da kafa.
To.
Duk ƙofar da za mu bar ta a buɗe har a gano halin da muke ciki. To ya kamata mu kulle ta kafin mu tsallaka.
Abu ya yi kyau. Sai shirye-shiryen tafiya ko?
To a haka za mu tafi, tunda mun riga mun saya hanya, kuma mun ɗauke hankalin duk wani mugu da yake kanmu. Ana zuwa boda ba tare da ɓata lokaci ba, za ka tsallaka ka wuce babu matsala.
A'a, yanzu fa ka ce za mu tafi tare, kuma yanzu ka ce ni tafi ni kaɗai? Sai dai mu tafi tare wallahi.
Tare za mu tafi.
Yawwa.
Sai dai baka san ni ba, ban san ka ba. Ko da matsala ta samu, babu ruwanka da mu. Ka ci gaba da tafiyanka hankalinka kwance ko da an riƙe mu, mun san cewa za ka tsallaka da kayan da muke buƙata a tsallaka da su. To a haka za mu wuce gurin. Kai dai daga wannan lokacin sai ka fara tallan maganinka na gargajiya.
Abin da ke zuciyata kenan, ka san na yi kama da masu sai da maganin gargajiya. Da na tafi da tallama ina ai maganin basir, maganin shawara, ƙaba ciki, ƙaba ƙarshen ta sai ka ga su ma na bakin gate ɗin sun saya na wuce. Yi? Ai yasa nake son zama da mutum da yake da ilimi ba hamburin hayau ba. Ba abin da aka iya sai cin abinci.
Da wa kake?
In sunan ka hamburin hayau da kai nake, kuma ba sunan ka ba ne, ni dai na faɗa.
Yanzu ke abin da zaki rinka mun kenan? Ki rinka ɓata min rai? Eh? Kina faɗa min abubuwan da suke ɓata min rai yanzu dan Allah ke menene haka? Eh?
Kai Alhaji Badamasi, ba wani maganar honi tsakanin ni da kai. Ka yanke duk hukuncin da kaga ya dace ka yanke. In bar da ma kaddara, me zai haɗa ni da ni da kai? In bar da ma na ci irin naku na tsofaffi, ga mita, na gaji, ba zan iya ba.
Junadiya, ki je na sake ki.
Alhamdulillah. Ta fi Nono fari. Sai aka yi ya. A gangara lafiya.
Wannan lafiya dai?
Ka je ka kai ta gidansu. Mun rabu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
In ta fito, in ta yadda ka kai ta to, in ba ta yadda ba, ta taka da ƙafanta. Kuma in ta tafi, ka duba cikin gidan nan gaba ɗaya, inda akwai fetur ko kananzir, to a tsince duk a ɓoye.
Alhaji, fetur ba cikin mota ba, akwai fetur a nan gidan ne?
Ni dai haka na ce ko?
Assalamu alaikum. Gashi Alhaji.
Wani?
Karɓa mana, magana ake yi.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Alhaji Badamasi ne. Mun samu matsala da yarka.
Junadiya?
Eh.
Tana na yanzu?
Ga ta nan na turo ta gida.
To, zan iya zuwa yanzu kuwa? Hello, Alhaji, zan iya zuwa yanzu? Hello? Hello? Salamu alaikum.
Amma gaskiya Alhaji, wannan mutumin bai kyauta mana ba.
Babu wani rashin kyautawa da bai yi ba. Kuma ke kin daɗe kina marawa wannan yarinyar baya tana abin da ta ga dama. Yau ga ranar ƙin jin.
To amma Alhaji, ni me laifina a ciki?
Oho! Amma da ki sani, wallahi idan har na bincike na gano kina da hannu kan lalacewar auren yarinyar nan, wallahi za ki bi ta. Ai na gaya miki. Ba tun nake gargaɗin ki ba.
Wannan? A'a, wancan, wannan fa kika fara zaɓa da farko.
A to ai shi wannan daban.
Amma ni gaskiya masu manyan mayafin nan sun fi min kyau sosai.
Saboda ka fi kyau a gurin. Jibi.
Pre-wedding pictures? Pre-wedding pictures? Hello, Kebi.
Na'am Zuliya.
Wani pre-wedding pictures na gani kayi updating a status ɗinka.
Kwarai kuwa, ai na ɗauka ya faɗa miki. Mun yi maganar da shi ya ce zai gaya miki.
Wallahi tallahi bai gaya mun ba. Yanzu nake gani a status ɗinka.
Kuma fa har maganar muka yi da shi ya ce ya faɗa miki.
Kana ji na?
Ok, ina jinki.
Dan Allah wani abu nake so kaman.
Kin min kyau sosai, kin min kyau sosai wallahi. Waya na yana rinki.
Lafiya na ga ka ɓata rai?
Kebi ne, wannan gayan yana da matsala wallahi. Yana da matsala, ba shi da damuwa sai in ina zo gurin ke sai dinga ƙoƙarin ina jin wannan saron ɗin kawai sai nemi ɗan karya min atmosphere.
Ka fa ka ga laifinsa, su ne fa amara ƙirjin biki. Maybe ya kira ka ne ko don wani abu da yake buƙata.
Ƙyale shi dai kawai. Kin san wani abu? Wallahi abin da yake ban mamaki ina kallon abin nan sai in ɗan ganin yadda abin ya taho irin so suwafili sai in ɗan ga mamaki.
Haba mai, ni abin mamaki a gurin. Hatta ni ina ji ma kamar na fi kowace mace dace. A dangi ma suna faɗa. Wani lokacin in su mama suna magana sun ji kunya in shiga ɗaki.
A normally ni ana ganin I'm the luckiest person. Kin san me yasa? A yanayi yanzu aka ce aka sami yarinya take da sound background, fully educated haka. Yar shafalfal ba wai tsohuwa ba, kyakkyawa kamar ki.
I'm the luckiest person, in fact. I'm the luckiest person.
Kamar ko ka san haka Anti Gimbiya ta ce jiya.
Kun haɗe ta?
Ai ta ce tana jiran ka. Har cewa take kai tafi da ni wannan ko kunya ya tsaya na hutu.
Na gansu fa lokacin da nake so ki fito ita da Fulani. So ganin ta shi sa na ki tsayawa na yau gaba da motar, na rantse da Allah ina a'a, kin san ina jin nauyinta, ina jin nauyinta. Ko waccan sallar ai ta suka turo mana dokin da aka bawa wannan Lamido wanda aka da ka Argentina, ita ta bashi.
Haka. Na gani. Haba.
Allah kuwa, kuma ta yi ne na san danni.
To kaga kuma ya kamata mu je gidanta.
Seriously?
Kai, fito, fito. You're under arrest.
Ye?
Where are you heading to?
Oho.
Where are the rest?
Wallahi ban gan shi ba.
Kai, ina Brema da na Allah da kuma wannan jakan da ku tafi da ita?
Na'am? Kaji wani hirme, wanne ne kuma Burema, wanne ne na Allah? Ni ma nan kawai na Allah ne ai. Amma ni kana tambaya ta, ni fa mai sai da maganin basir ne. Nan ɗan Kano ma typhoid, malaria, fever, nan da ɗan Kano ma mai iri iri mai tsiran nan. Kumburin ciki, ƙaba ciki ne fa nan duk shi nake ba da. Kai kanka ranka daɗe akwai sanyi a jikinka, a baka maganin sanyi. Ko kuwa?
Officer, ai sace motar nan gaba ɗaya, ai sacin ɗinta.
A'a, to. Au.
Sa.
Maganin basir ne.
Garanti.
To ka gani?
Anya ranka yaɗe, wannan fa kaman ba su ba ne. Ba su ba mu kafa ba kuwa?
Ina kake? Shiga mota mu tafi.
Kai, kara mai da wannan jakan. Ka taho da wannan mutumin, kai kuma ka biyo ma wannan motar.
Okay, sir.
Fito mu tafi. Sai mu tafi.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Sannu da zuwa.
Yawa sannu. Ina wuni?
Lafiya ƙalau.
Na zo neman Safiya ne da Allah.
Safiya. Safiya. Kin yi baƙuwa.
Babu shakka, ke ce.
Sarifa ban gane ki ba.
Ba za ki gane ni ba ai. Ya shirye shiryen ku bikin naku yau saura kwana nawa ne?
Saura kwana 6. Lafiya?
Alhamdulillah. Ashe ban yi latti ba. Allah na gode maka. Amma dai kun je kun yi gwaji ko?
Ranar Monday za mu je. Kwata-kwata ban gane inda tambayoyinki ke zuwa ba ne.
Gaskiya ki hanzarta. Kuma idan kin tashi zuwa gwajin, a haɗa miki hadda na ƙanjamau.
Ƙanjamau?
Kanjamau.
Ai na faɗa miki anti, tun kwana nawa da ya wuce nike ta fama da ke akan cewa ki je ki yi test. Ko da ka a zo ɗaura aure, a ce jinin ku bai yi ba.
Gaskiya ta gaya miki, wannan mai ƙaunar ki ce. Wallahi in baki je kin yi wannan gwajin ba, kin tashi aiki. Akwai matsala, matsalar ma ba kaɗan ba ƙato.
Ke baiwar Allah, dakata. Me kike nufi yanzu biki saura sati ɗaya ki kwaso jiki ki zo kina gaya min maganganu, kina neman watsa min gida ki hargitsa min biki?
Haka kawai zan zo gidanku in tayar muku da matsala ne? To bari in gaya muku, tafi da kuke kallon shi, shekaran mu 8 ni da shi muna soyayya. Aure za mu yi da shi. Kuma dukka da kike gani na ni da Tafida magani muke sha.
Wane kalan magani?
Maganin ƙanjamau. Kuma mun fi shekara 5 muna shan magani. Kin ga wannan cikin da kike gani? Na Tafida ne. Cikinsa ne wannan.
Ina shaidanki?
To bari in fito miki da hujjata da na gaya miki cewa shi saurayina ne. Sai ku gane, magana da nake gaya muku gaskiya ne.
Ki bata ta duba don tafi buƙatar ta gani ita. Gara ki gane wa zaki aura.
Kuma shine ko?
Yanzu kun tabbatar? Amma na san halin tafi da musu. Musu ne da shi yanzu zai karyata ku, amma kin ga wa'annan hotunan babu magana karyatawa. Sai gane wa zai aura. Buɗe wannan ɗinki in tura miki.
Wai dan Allah Abdul, wai ina ka ajiye wayarka ne? Tun ɗazu fa nake ta kiran ka fa.
Wallahi jiyan nan ban ji daɗi ba ne.
To ai kuwa ka kwantar da hankalinka. Yanzu zan baka labari mai daɗi wanda zai sanyaya maka rai wanda za ma ka ma warke.
Masha Allah, ina jin ki my wife.
Guess what?
What?
Yanzu dai Alhaji ya sake ni. Ba ni ba Alhaji. Sai ka shirya. Ina aihuwa kaga sai a shirya maganan bikin mu. And ya maganar gidan nan? Ka an shi kitso a hannunsu saboda ga sauran kuɗin ina so yanzu in tura maka.
Na karɓa. Na ma sa an share gidan kuma na ɗauki hotuna, yanzu yanzun nan zan tura miki su.
Turo min da Allah, amma fa kar ka kashe waya saboda ina gama kallo za mu ci gaba da hirar mu. Ka san yanzu I'm free, ba aurewa kuma yanzu.
Ba damuwa sweetheart, yanzun nan zan tura miki. I love you.
Mami ta ce ma.
Cewa ta in tura mata hotuna.
Tura mata yanzu ta gansu ko ta haukace ko ta mutu.